Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwa ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah a yau za mu yi magana ne akan yanda za ka tura kowane coins kake da shi a cikin Binance zuwa wata Binance ɗin kyauta ba tare da an ɗaukan maka charges ɗin komai ba. Sannan kuma za mu koya yadda za ka iya sayar da kowane coins ke gare ka, kamar a ce USDT, dala da dai sauran duk kowane coins wanda za ka iya saida su ta P2P a cikin sauƙi ba tare da shi ma ka samu matsala da komai ba. So yana da kyau duk wanda ya fara kallon wannan bidiyon ka tsaya ka kalli tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci abin da za mu koya maka a nan ciki. Da farko za mu fara koyawa ya za ka iya tura dala, alal misali USDT, daga cikin Binance ɗinka zuwa wani Binance ba tare da an ɗauka maka charges ɗin komai ba. Sanin kowa ne cewa idan za ka tura kuma me daga Binance, in dai za ka tura shi ne ba ta wannan hanyar da za mu koya maka ba, to lallai sai sun ɗauki charges iya gwargwadon irin yadda suke ɗauka. Kamar yanzu a ce za ka tura dala, alal misali za ka tura dala 10 zuwa ma wani contract address, kamar mutum ya baka wallet ɗin shi, za ga cewa in dai za ka tura dala 10, to sai dai ka tura dala 11. Wannan dala 1 ɗin ita ce charges ɗin da za su ɗauka, ita kuma wannan dala 10 sai ta tafi ma wanda za ka tura mawa. So a yau abin da nake so nuna muku shine yadda za ka tura ba tare da an ɗaukan maka wannan charges ɗin ba, saboda za ka ga wani yana da dala kila 10 ce kuma yana so ya tura ma wani zai siya. To kaga idan bai da cikon wannan dala 1 ɗin, shikenan ba zai iya tura wannan dala 10 ba saboda ba su da charges ɗin da za su ɗauka. To insha Allahu a yau zan nuna muku yadda za ka iya tura mutum ba tare da an ɗauki wannan charges ɗin ba. Yaya za a yi wannan? Da farko, kamar alal misali a ce muna haka, bari mu koma farko. Yanzu kamar a ce nan kana cikin Binance ɗinka kenan. Kun ga nan wurin overview ne, duk wani token ɗin da ke gare ka complete ɗin shi zai maka showing ɗin su a nan wurin kenan, zai ne calculating da Bitcoin. So da ka zo nan wurin, sai ka zo nan, sai ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta wannan spot ɗin. In ka taɓa nan, za ya kawo maka rabe-raben su kuma baki ɗaya. In kana da yau, idan ka lura a nan, so idan ka shiga wannan spot ɗin a nan, za ka ga duka rarrabe-rarraben kowane token ke gare ka. Alal misali kowane coins da ke gare ka, kana shiga wurin za ka gan su. Duk da na san cewa mutane da yawa duk sun riga sun san wannan. Alal misali in ka taɓa nan, za ka ga cewa ga sunan duk wannan duk wani coins ne da ke akwai. So da a ce duka ina da su, za ka rinka ganin su nan suna rubutawa, za ka ganin ana rubutawa, za ka ganin ana rubutawa kala kala. So a yanzu ni anan ciki za ku ga cewa ban da komai in ba USDT ba, sai kuma ina da wani ragowar BNB shi ma ɗan kaɗan. So yanzu alal misali ina so in tura ma wani $20, zai sai $20 daga wurina, zan tura mashi. Sannan kuma ina so kada a ɗauka man charges ɗin komai. Abin da zan yi kawai a nan wurin, sai in zo in taɓa wannan wurin inda aka rubuta transfer. Idan na taɓa wannan wurin kamar haka, zai kawo min kamar haka. In ya kawo min nan wurin, to a nan wurin kun ga an sa from spot to P2P wallet. Yanzu zan tura shi ne kuma P2P. So kai tsaye sai ka zo nan ka taɓa a nan wurin, sai ka taɓa. In ka taɓa shi kamar haka, zai kawo maka ka zaɓi wani token ne kake so ka tura, ko kuma in ce wani coins ne kake so ka tura. Duk kun gansu ga sunan da yawa dai. So a nan wurin ni zan tura wannan USDT ne, wato dala. Kawai sai in taɓa ta kamar haka. Da na taɓa ta kamar haka, sai ka zo nan wurin inda aka sa amount, sai ka sanya yawan adadin dalar da kake so ka tura. Alal misali zan tura dala 100 kamar haka. Kuma na sanya dala 100. So sai ka zo wannan wurin ka tura, ka danna transfer, ka danna transfer kamar haka. Da zaran ka danna transfer, in dai kana da kuɗin da suka daraja wannan dala 100, kawai zai nuna maka haka: "You have successfully transfer your asset to your P2P wallet." Sannan daga P2P din ma kuma zaka iya ka dawo da abunka ya dawo cikin spot wallet ɗinka. Duka zan yi muku shi yanzu insha Allah. So yanzu kamar kai haka, kawai sai ka danna wannan. Kun ga shikenan, yanzu nan ka dawo cikin P2P ɗinka. So alal misali yanzu a ce kana so zaka tura ma wani ne, kana so zaka tura ma wani, shi zai siya, ba wai zaka saida ba ne a P2P, wani ne zai siya. So abin da zaka yi kawai, sai ka zo nan wurin, sai ka taba wannan wurin inda aka rubuta P2P kamar haka, sai ka taba shi haka. Da ka taba shi nan wurin, sai ka zo nan inda aka rubuta transfer, transfer.
Sai ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa shi, zaka duba nan, zaka ga an rubuta maka "Send your asset to other Binance account holder. Note: once the asset is sent, it cannot be returned." So kaga dole zaka tsaya ka kula da kyau. A nan suna gaya maka cewa ne zaka tura wannan Binance naka ne, wannan zaka tura wannan token ɗin, ko kuma duk dai wani ma dai coins da zaka tura, zaka tura shi ne zuwa Binance account. Shi ma wancan sai yana da Binance, sannan kuma Binance ɗin shi yayi verifying sannan ake yin wannan. Idan mutum ba Binance ke gare shi ba, to kawai ka anshi contract address ɗin shi, ka je can wurin ka tura, su ɗauki charges ɗin da za su ɗauka. Idan kuma mutum yana amfani da Binance kuma shi ma an yi verifying, to kawai zaka yi wannan method ɗin ne da nake koya yanzu. So kawai sai ka taba akan nan ɗin. Da ka taba akan nan, mutum dama zai baka email ɗin shi. Idan ya baka email ɗin shi, alal misali kamar a ce zan tura ma wannan, gashi nan email ɗin shi, kawai na taba haka. So kun ga zai kawo mana nan wurin, sai ce to menene nake so in tura kuma again? Kun ga ka taba nan, sai kai haka. In ka taba, kaga zai kawo maka, sai ka taba USDT tunda ita ce zaka tura. Idan kuma ba USDT zaka tura ba, still zaka ga wasu options ɗin da yawa da ka zaɓi menene abin da zaka tura. In kun za ku ga gashi nan sun sanya zero fees, ba za su ɗauka maka komai ba. Yanzu a ce kamar ina so in tura wannan $100 ɗin daga gaba ɗaya, sai in taɓa ta kamar haka. Kun ga ta koma $100. Anan kana iya ka rubuta wani ɗan abin da kake so kai ka rubuta, irin example na menene wannan transaction details ɗin. So daga zaran kai wannan, kawai abin da zaka yi a nan, zaka danna confirm ɗin nan. Kana taɓa wannan confirm ɗin, kawai zai kawo maka confirmation email address, oh sorry, zai turo maka SMS a cikin wayanka, ka ɗauki wannan code ɗin ka sanya. Da zaran ka ɗauki wannan code ɗin ka sanya, so insha Allah zaka ga processing ɗin yayi. Yauwa, kamar yadda kuke gani. So da zaran duka ka gama sanya wani details ɗin da komai da komai, me za ka yi a nan wurin? Kana iya ka ɗan rubuta wani dai haka, optional ne, in ka ga dama za ka iya rubuta kamar kai daga kai zuwa wanda ka turo ma. Amma wanda zai baka ya tabbatar da cewa email address ɗin da zai baka wanda yake amfani da shi a Binance ne, sannan kuma ya yi verifying ɗin shi. Saboda idan ya baka wanda bai yi verifying ba, ko kuma ba shi yake amfani a Binance ba, ka riga ka tura, shikenan ya rasa, kai kuma ya riga ya biya ka kuɗinka, kai ba laifinka ba ne ba. So da zaran duka ka gama sanya wannan information ɗin ya kasance daidai ne, sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka sa confirm. Kamar alal misali yanzu in taɓa haka confirm, za ka ga sun ce min gashi nan zan tura $100 to wannan email address ɗin, gashi nan. So kawai in ka taɓa wannan send now, za su turo maka verification. Irin a nan wurin za su turo maka verification. So za ka jira, za ka taɓa wannan wuri inda send code. Da zaran sun turo maka verification, ka sanya da komai da komai, ka sanya submit ɗin nan, to insha Allah za ka ga wannan $100 ɗin ta je ma wancan wanda shi kuma ka tura ma. So wannan kenan. So yanzu kamar alal misali kuma kana so a ce kai ka sanya a P2P ne, kana so ka saida, ba wai kana so ka tura ma wani ba ne ba, a kai kake so ka saida da kanka. Idan ka saida kuma su tura maka kuɗinka a cikin account ɗinka. So zaka taɓa wannan wurin inda aka rubuta sell, kamar nan inda kuke gani haka, inda aka rubuta sell, gashi nan, kun ga wurin sell ko? So yanzu alal misali a ce zan san sai da $100. Kun ga $100 tana kama irin alal misali a ce kamar 50,000 a approximately kenan. Zaka taho nan wurin, zaka ci gaba da dubawa sai kaga har inda waye ne wanda zai sayi dala wadda ta kai kimanin ta 50,000. So zaka ci gaba da dubawa ƙasa, zaka ci gaba da dubawa. Yanzu alal misali kuma kamar ga wannan, shi zai sai dala ta 50,000 zuwa 100,000. To da kaga wannan, kawai sai ka zo wannan wurin, sai ka taɓa nan sell. Idan ka ga ya maka yanayin yadda farashin shi yake, so wannan an yi refreshing, sai na sake refreshing. In ka ga daidai farashin da ya ba da yanda kai ya maka daidai, so zaka iya kawai ka cire ka saida me. Idan ma kuma a ce ba wai kana so ka sai ta 100,000 ba ce ba gaba ɗaya, kana so ka sai da ya kaɗan ne, kaga a nan wurin ga wannan zai sai ta 5,000 zuwa 18,000. Kawai sai ka taɓa wurin nan inda aka rubuta sell. Da ka taɓa nan wurin, za ka ga cewa gashi nan time yana reading kuma da komai da komai. Yanzu alal misali a ce ina so in sai da ta, kun ga a nan, sorry, ina so in sai da ta dubu 20,000 ma kenan alal misali. Kun ga 20,000 za ta kama a ce $40 kenan alal misali kenan. In ka sa 40, sai ka zo nan wurin inda aka rubuta maka select payment, sai ka taba shi haka. Idan baka sanya account number ɗinka ba, sai ka taɓa wannan wurin. Kun ga gashi nan wurin add bank transfer. In ka sanya nan wurin, shine zai baka daman ka sanya wani banki kake so a tura maka kuɗinka da komai da komai, duka full information na bankin ka. In kuma wanda ka sanya kake so ka canja shi ma, gashi nan wurin, zaka taɓa nan sai ka canja komai da komai. So wannan kenan. Da zaran a ce yanzu a ce ka sanya komai nan, in ka sanya ta nawa kake so ka siyar, sai nan wurin kuma sai ka ɗauko wannan account number ɗin naka, sai ka taɓa. Da ka yi haka, sai ka zo in kai haka, so in daidai daidai amount ɗin da ka zaɓa da komai da komai, sai ka zo ka taɓa wannan sell ɗin nan. In ka taɓa wannan sell, zai ɗan baka time, ya ce maka to zaka ɗan baka, zai baka time kafin wancan ya gama processing. In ya gama processing da komai da komai, za ka ga turo maka alert.
Ya turo maka alert na kuɗinka, ka tabbatar da cewa kuɗinka ya shigo, kai cikin balance, sai ka mashi releasing na wannan coins ɗin nashi. Kada ka sake kai releasing coins ɗinka ba tare da mutum ya tura maka kuɗinka ba kaga alert, domin akwai wa'anda suke haka domin su ci mutane. So da zaran dai kaga cewa mutum ya tura maka alert ɗinka ya biya ka, so sai ka tura mai, kai kuma zaka zo ka releasing coins, ka saka ma mutum coins ɗin shi, shikenan ka gama wannan kasuwan naka. So a taƙaice dai haka zaka yi amfani. So kuma alal misali yanzu ina so in cire wannan $100 ɗin daga P2P wallet ɗina zuwa kuma normal wallet ɗina. Kawai abin da zan yi, sai in zo nan wurin, gashi nan wurin, kana kan P2P dama, sai ka zo ka taba shi kamar haka, transfer. Kana taba transfer, kaga gashi nan "Transfer asset between your own different account only". Kaga sai ka taba nan, ka taba na ƙasa ɗin nan, za ga cewa gashi nan wurin from P2P. Yawa, alal misali yanzu kamar a ce ka zo nan, za ka ga cewa from, gashi nan from P2P wallet. In kun duba ɗazu za ku ga from spot wallet ne, yanzu kuma from P2P wallet to spot wallet. Sai ka taɓa nan. In ka taɓa nan, kaga sai ka zaɓi USDT, ya danganci meye ne abin da ke gare ka. Kawai sai ka danna wannan wurin max ɗin nan, a ce ina so duka $100 ɗin ta koma cikin normal spot wallet ɗina. Kawai sai ka taɓa transfer ɗin nan. So da zarar ka taɓa transfer ɗin nan, za ka ga gaba ɗaya nan P2P wallet za ka ga ya koma 0. In kun lura, za ka ga ya koma 0, ya koma a cikin normal spot wallet ɗina. Za ku ga cewa gashi nan gaba ɗaya ya dawo nan wurin. So a taƙaice haka za ka yi yanda za ka tura dala ko kuma dai kowane coins ne za ka iya ka tura shi a duk wanda kake so ka tura ma ba tare da an ɗauki maka charges ba. In dai shi ma yana amfani da Binance ne, kowane coins ne za ka iya tura shi. Sannan kuma yanda za ka sai da dala ɗinka ko ma dai wani coins ne za ka sai da shi a P2P a cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba ko tare da wasu charges. So anan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwa kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.